Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce lokacin ta ɗago kai suka haɗa ido, tausayinsa da sansa suka dira a zuciyarta. Wani irin santa da ta gani a idonsa ya sa hankalinta ya tashi, ta ji ƙaunarsa da sansa wanda bata san daga ina suka ɓullo ba. Amma duk da hakan ta kasa ce masa komai, sai dai a idanunta da fuskarta ya ga alamar ta huce. Haka wani abu da ya sa shi farin ciki shine yadda ya hango ƙaunarsa a tare da ita. Ƙwayar idanunta yana ɗauke da saƙonni masu yawa wanda ya karance su cikin shirinta. Hakan ya sa ya ji mutuwar jiki da kuma ƙwarin gwiwa lokaci guda. Nan ya ci gaba da tuƙi suka nufi hanyar gidan. Suna isa ana kiran sallar magariba, inda mai gadi ya buɗe gate da sauri. Gida ne mai kyan gaske, ba sai an faɗi ba yadda masu kuɗi ke tsara gidajensu, sai dai na Aliyu da ɗan bambanci. Bambancin kuwa shine kana shiga gidan zaka ji zuciyarka da jikinka sun mutu. Gida ne irin na masoya mai ƙunshe da kalar soyayya, yarda da kuma aminci. Madaidaici ne, ba wani ƙaton gida ba ne, sai kyau da tsari. Shi ya fito ya buɗe mata ƙofa gami da kama hannunta, daga ita sai gyalenta haka ta taho. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Aliyu irin mazan nan ne masu son kullum suna tare da abin da suke so. Bai ki a ce kullum Amal na tare da shi ba, to amma dole ya bata lokaci don ya ga tana ɗari-ɗari da shi. Sannan ya yanke shawarar zai koya mata komai yadda za su zauna da juna da tsara rayuwarsu. Zai koya mata sabawa da shi ya zama ɗabi'arta. Tare suka shiga cikin gidan mai kyau ne da tsari, suka ratsa tsakiyar falo. Wani irin sanyi da ni'ima Wani irin sanyi da ni'ima ya dinga ratsa ta mai kunshe da kamshi mai daɗin gaske. Take ko ta dinga jin wani irin sanyi a zuciyarta da kwanciyar hankali a tare da ita. Wani abu da ba taɓa ji ba, kwanciyar hankali da ba taɓa jin irinsa ba sai a wannan lokacin. Nan ta nemi ɗaya daga cikin kujerun ta zauna a takure. Alu ya shige ciki, ya fito ya sunkuya a gabanta. Ya ɗago da fuskarta, "Hai, nan gidanki ne. Ki saki jiki, gidan mijinki ne da Aliyu da gidan nan da komai nasa mallakinki ne. Mallakin Amal ne." Ya sa hannu ya ɗago ta suka miƙe tare. Ya ji hannunta suka yi ciki. Ɗakuna biyu ne suna kallon juna, sai korido ƙarami dab da juna suke. Ɗakuna biyu kenan ƙwal cikin gidan. Ta cikin falo sai ɗaya ta waje. Sai kicin da bayin baƙo a falo. Gida ne ƙarami amma mai kyan gaske, wanda wannan gida Aliyu ya saye shi ne a Gombe. Daga shi sai Amal za su yi amfani da shi. Akwai babba da ya saya a gaba da wannan, wanda idan ta so nan za ta zauna da duk wanda take so su zo wurinta. Wannan kuma ya saye shi ne don shi da ita kawai. Cikin ɗaki suka shiga, gado ne madaidaici mai kyau da kafet a tsakiyar ɗakin, sai madubi cike da kayan kwalliya da ƙamshi. Ga tafkeken wardrobe wanda duk jikinsa madubi ne. Ɗaki mai kyan gaske, sai ban ɗaki ta ciki. Sannan wurin sallah da aka keɓe wurin a tsaftace abin ban sha'awa. Ya buɗe wardrobe ɗin ya ciro mata wasu kayan bacci masu kyau, riga da wando. Ya ce, "Ga ban ɗaki, kina buƙatar wanka? Sannan ki yi alwala ki sallah. Kafin nan zan shirya abin da za mu ci." Nan ya juya ya fita. Ta ɗan jima tana kallon ɗakin tana jinjina kyan shi, yadda Aliyu yake da kyau da ilimi da kuma aji, haka gidansa da komai nasa yake. Nan ta nufi ban ɗaki, a nan ta tsaya kallon bayan dai kawai kamar wani wurin lifaya, yadda aka shirya shi kawai abin kallo ne, bare dukiyar da aka zuba a ciki. Lallai mutumin nan yana son jin daɗi. Nan dai ta samu ta yi wanka haɗe da alwala ta fito. Ruwan wankan ma wani mai ƙamshi ta ji yana zuba a famfo. Gaba ɗaya jikinta ya ɗau wani irin ƙamshi mai daɗi. Ta fito, gashinta ta tara shi ta ɗaure a tsakiya. Nan idan ta kai kan wani durowa na gilas gefen madubi bayan gidan. Ribbons ne kala-kala ciki masu kyau, ta sa hannu ta buɗe ta ɗauki guda ɗaya ta tifke gashin kanta da shi.
Sannan ta fito, kiciɓis suka yi karo da shi a tsaye tsakar ɗakin, ya harɗe hannu a ƙirji yana kallon ta yana murmushi. Ta sa masa ido, shi ma sanyen yake da kayan bacci irin nata, sai dai nasa na maza ne, ya yi matuƙar yi mata kyau. Haka ta ji ya burge ta. Aliyu namiji ne da iya ɗaukar ado, kayan bacci ne amma sun yi masa kyau. Ya yi mata irin shiga da su na burgewa, take ta ji wani irin nishaɗi ya shige ta, son shi na ratsa ta. Ta ji tana alfahari da shi a matsayin mijinta. Faɗaɗa murmushinsa, ranki shi daɗe. Daɗewa a wanka haka sai ka ce mai sauya launin fata? Ni har na yi wanka, na yi sallah, na kuma shirya mana abin da za mu ci. Na zo kiran gimbiyar kuma na ga ko fitowa daga wanka ba ta yi ba. Ko da yake gara ma dai da kika fito a gabana, na ga irin kyan da kika yi. Aliyu ya ce, ina matuƙar son ki Amal. Nan Aliyu ya taimaka mata suka shirya, ya gyara mata gashi har da kama mata da ribon. Ya ɗauko kayan sallarta ya feshe su da turare. Ya miƙa mata ya ce, gashi ki saka. Je ki yi sallah, ina jiran ki a falo mu ci abinci. Nan ta girgiza masa kai alamar ta ji, don ita kam ta zama kamar kurma, maganar ma ta kasa yinta. Bayan ta idar da sallah ne ta shiga yi wa mahaifiyarta addu'a da dukkanin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Sannan ta yi wa Allah godiya, ta yi karatun Alƙur'ani har isha'i tana wurin tana ta addu'o'inta da istighfari. Sannan ta yi sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi, ta naɗe kayan sallar. Tana nan zaune ta kasa tashi a wurin, tunani kala-kala ya dinga zuwar mata. Rayuwarta ta sauya a lokaci guda. Ta rasa abu da yawa kuma ta samu abu da yawa. Ta limshe ido tana tunanin Aliyu da irin soyayyar da yake mata. Allah ka bar ni da Aliyu har ƙarshen rayuwata. A hankali ta ji ana ƙoƙarin ɗaga ta, ta yi saurin buɗe ido. Nan suka haɗa ido da Aliyu yana yi mata murmushi. Ya ce, ina ji dai sai na zo na ɗaga gimbiyar nan kafin ta fito. Yau sarauta ake ji hala. Ta yi saurin kau da kai, ya ɗago ya dariya yana tsokanar ta. Kai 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 Amal, me kike ci haka irin wannan nauyi haka? Wasu Amal ƴar lukutata, nauyinki amma ya kai 100 ko? Ta ɓata fuska irin na shagwaɓɓun yaran nan, ta turo baki ta ce, kaga bana so Aliyu, ni ba lukuta bace, sai dai kai ne ƙato, ni ka sauke ni. Ya miƙe murya yana kwaikwayonta, ni yau ba zan sauke ki ba sai na kai ki falo. Nan ta hau cilla kafa tana ƙoƙarin ƙwacewa ta sauka. Yayi ta dariya ya ce, yarinya yi borin ki gama, ba za ki iya ba. Wani da bebi na a ce ba zan ɗaga ta ba, duk da dai ke ɗan ƴar lukuta ce, amma ina da ƙarfin ɗaga ki. Nan ko ta hau yi masa borin shagwaɓa, abin da dama yake so ta yi, don hakan burge shi yake yi. Sai ya ji yana ƙara santa, yana sa shi nishaɗi, ya dinga jin kamar bai da sauran damuwa a rayuwa. Da hakan suka isa falo tana masa shagwaɓa. Duk ƙamshinsa da nata duk sun cika ɗakin. Kan wani kushin mai taushin tsiya ya ajiye ta, ta wani harɗe hannu. Ta turo baki o ita ta yi fushi, yayin da shi kuma yake ta mata murmushi yana zolayar ta. Haba mai Amal, haba 'yar lukutata, haba amaryar Aliyu. To faɗa min wa ya taɓa ki, Aliyu ne ko sai mun zane shi? Yana tsokanar mai Amal, to ɗan kalle ni mana. Nan ta ƙara kau da kai, ya zaga ta gabanta, ɗan kalle ni mana, ji mana 'yan matan Aliyu, ya faɗa cikin tsokana. Nan ta yi saurin ɗago kai suka haɗa ido, ya ɗaga mata gira gami da kashe mata ido. Tuni ta ji ta ƙara son shi. Aliyu yana matuƙar burge ta kuma yana mata kwarjini. Ba ta san lokacin da ta fara murmushi ba. Shi ma murmushin yayi ya ce, wow my Amal, kin san wannan murmushin naki yana ƙara miki kyau? Sannan wannan mijin naki masoyinki Ali yana son ganin wannan murmushin kullum a fuskarki, yana saukar min da farin ciki da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Ita dai ta kasa magana tana mamakin irin wannan ƙauna da Aliyu ke mata. Dan ya zuba abinci tare da fresh milk ya fara bata, kunya ta hana ta karɓa, ya ce, dole fa ki daina jin kunyata, don kuwa sai na cire kunyar nan a tsakaninmu. Ke za ki bani abincin kuma ni zan baki, gara ma ki saba ki mai da shi ɗabi'arki. Haka ko aka yi, dole ta haƙura ya bata. Sun jima suna hira, duk da dai shi ke maganar, ita kuma tana kallon sa tana jin sa yana faɗa mata irin ƙaunar da yake mata. Suna tare a wannan daren Aliyu ya mallaka mata abubuwa da yawa kamar su mota, waya, laptop, bank account cike da kuɗaɗe masu yawa da makamantansu. Ta saki baki tana kallon shi ta girgiza kai. A Aliyu, kai nake so, ba kuɗinka ba. Ka yarda da ni, ko kana da kuɗi ko baka da su, zan kasance tare da kai. Please kar ka fara, kar ka ma fara. Yaushe muka yi auren? Jiya ne fa Aliyu, so da ƙauna da karamci ma da kake nuna min shi kaɗai ya ishe ni. Ba ƙaramin sa'a ne ba da samun miji irinka. Ba kowace mace ke samun miji irinka a ƙaddararta ba. Aliyu, kai nake so ba komai ba. Masoyina, mijina, abin alfaharina. Ya murmushin jin daɗin kalamanta gami da ƙara kallonta, yana jin kamar ya ɓoye ta a cikin zuciyarsa kar kowa ya ganta sai shi ɗaya. Tana magana kyakkyawar fuskar ta kawai yake kallo.
Gami da jin daɗin sassanyen muryarta da kuma daɗin kalamanta. Ya ce, "Amal, na sani ni kike so, ba komai nawa ba. Ina da wannan experience ɗin na sanin mai sona da gaskiya da kuma mai sona don dukiyata. Na yi wa Allah godiya da ya bani mata mai sona tsakani da Allah, wadda a zamanin yanzu zai wuya a samu mace ta gari mai kyakkyawar zuciya da son ka tsakani da Allah. Amal, ni mutum ne mai son kyautata mutane da musu alkhairi, bare kuma matata, ko da yanzu aka ɗaura auren, ai dai matata ce ke. Ko kuma ko ba mu yi aure ba, ni mai iya mallaka miki so ne, idan dai ina da shi zan miki. Manufata na kyautata miki, na sa ki farin ciki. Yi miki kyauta yana ɗaya daga cikin hanyar nuna so da ƙauna a gare ki. Amal, ba dukiyata ba ma. Komai nawa ni kaina gaba ɗaya, zuciyata, jikina, ruhina, ke komai nawa na mallaka miki sai yadda kika yi da ni. Amal, ba zan iya son wata mace a duniya ba sai ke. Ba zan iya rayuwa da wata mace a duniya ba sai ke. Allah ne ya sa min son ki Amal, kuma ina yi masa godiya da wannan ni'ima da baiwa na mata da yi min." Tun Amal ta soma sharar hawaye, yayin da shi ma Aliyu ya tsinci kansa da hawayen so na zuba a idonsa. Kowanne ya kama kukan so da kuma ƙauna da murnar kasancewa da juna. Ɗakin Aliyu suka kwana. Cikin dare Amal tunanin mahaifiyarta da ciwon rashinta ya dinga shigarta. Ta tashi ta kasa zaune da tsaye. Tana tuno rayuwarsu da mahaifiyarta. Nan ta haɗa kai da gwiwa tana wani irin kuka mai tayar da hankali. Nan Aliyu ya farka ya ganta cikin wannan hali. Za mu iya cewa tashin hankalinsa ya fi nata yawa. Nan ya shiga aikin rarrashi da kwantar mata da hankali har sai da ya ci nasara ya rarrashe ta. Bai yi bacci ba har sai da ya ga ta yi nata baccin. Ya tsira mata ido yana kallon ta har bacci ya ɗauke shi. Washe gari Aliyu ya kai Amal ta yi sallama da Aisha da ƙaninta Ibrahim. Ya same ta a gidansa Aisha ya yi musu alheri. Sannan suka kama hanyar Abuja birnin tarayya, inda a can asalin ofis ɗin Aliyu yake. Yayin da ya yi ƙoƙarin kafa kamfanoninsa a Gombe saboda Amal. Amal kam sai godiyar Allah, don ita kam ta san samun miji irin nata sai an yi da gaske, komai ya mallaka mata. Hakanan babban abin da ke burge ta shine kullum yana da lokacinta, kowane irin aiki yake, komai tsananinsa, komai wuya, to zai bari ya zo wurinta. Bai taɓa bawa wani abu muhimmanci fiye da ita ba. Yana fahimtar damuwarta da matsalarta ta hanyar kallonta ba tare da ta faɗa masa da bakinta ba. Haka Amal duk wani abu da ta san Aliyu na so, to ko kullum tana yin sa. Ba ta da aiki sai neman hanyar da za ta yi faranta masa rai. Duk wannan zaman na so da ƙauna da suke yi, Aliyu bai taɓa ɓare sirrin Amal ba. Na farko ya bata lokaci ta ƙara saninsa da sabawa da shi. Na biyu ya lura har yanzu akwai tsoronsa a cikin ranta. Amma ya alƙawarin ba zai taɓa ce mata komai ba har sai ya yi ƙoƙarin yadda ya cire tsoronsa a ranta. Saboda haka yau ya yi niyyar gama duk wani aiki da ke kansa da mitin da sauransu, saboda zai ɗauki Amal su fita yawo, duk da ya fita da ita wasu ƙasashen. Wannan hutun nashi da ita na daban ne musamman don su yi amarci, wato honeymoon in ji Turawa. Aliyu yana son Amal ta koma makaranta, kuma ita ma ya lura tana son makarantar. Sai dai fa Aliyu na da matsala, shine baƙin kishi gare shi. Ba zai iya barin Amal ta tafi jami'a ba. Asali ma abokanansa masu zuwa ganin amarya haka suke haƙura da Aliyu. Bai yarda wani namiji ya ɗora ido kan Amal idan ba shi ba. Don haka ne Amal har yau ɗin ma bata san kalar masu aikin gidanta maza ba, masu gadi da sauran security duk ba wanda ta sani. Shi fa ko da kayan sawan Amal ne bai yarda namiji ya ɗinka ko ya yi mata wanki da guga ba. Yana da tsananin kishi a kanta, kishin har ya yi yawa. Ga wata irin zuciya mara kyau. Dama an ce duk yadda ɗan adam yake tara yake bai cika goma ba. To wannan ita ce illar Aliyu. Shi bai fushi da wuri, amma fa idan ya yi fushi abin ba kyau. Mummunar zuciya gare shi, shi yasa kullum yake nesa da abin da zai sa shi fushi da Amal har ya ɓata mata rai. Wannan dalilin ya hana Aliyu barin Amal ta koma makaranta. Amma idan ya yi niyya zai daure ya sama mata a wata private university a nan cikin garin Abuja. Alkhairi da kyautatawa Aliyu bai daina yi wa 'yan uwansa ba. Haka duk yawancin kamfanoninsu su ne ma'aikatan. Duk yadda suka kai ga son cinye dukiyarsa, ba su samu dama ba saboda sun san halinsa yana musu komai. Amma idan ya kama mutum da cin amana ko rashin gaskiya to korarsa zai yi. Duk yadda yake da kai kai ba daidai ba zai kore ka. Amal duk da bata tare da ƙannenta, amma komai tana yi musu daga inda take. Haka tana tare da Aisha, kullum suna tare a waya ko BBM. Aisha na ƙara kwaɗaita mata da sa mata sha'awar karatu a ranta da nuna mata muhimmancin ilimin 'ya mace.
Amal ta ce za ta yi wa Aliyu maganar komawa karatunta idan ya amince. Alhaji Ismail duk da ya ga rayuwa ya dawo bai da komai, amma fa halin nan ba shi da aiki, kullum sai faɗa da surutai tamkar mahaukaci. Yaran nasa ma sun raina shi. Maryam ko har yanzu da mugun nufi game da Amal a ranta. A kullum ta tuna da ita ke gidan Aliyu, tana jin daɗi da Amal ke ji, ta hau motar da take so, ta fita ƙasar da take so, ta yi yadda take so da kuɗi. Sai da ji tsanar Amal ta ƙara a ranta. Nan ta soma neman hanyar da za ta raba ta da Aliyu. Sai dai kam zai wuya ta yi nasarar tumɓuke ƙaunar da aka kafa ta da tsarkakakkiyar zuciya. Yammaci ne irin na damina, garin ya yi lif da hadari, sai dai ba a ruwan sama. Kawai dai yanayin garin ne ya sauya ya dawo mai daɗi, ga ƙamshin ruwa mai daɗi. A daidai wannan lokacin ne mai gadi ya buɗe wa Aliyu gate ya shigo gida, ya nufi inda yake ajiye motocinsa ya yi fakin. Da gudu Amal ta fito ta tare shi, ya ce, "Wash ‘'yan lokutata, matan nan tawa sai ta ƙara samun baya da goyo." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Shi ne ka ƙi dawowa da wuri yau, ka sa ina ta jiranka, ina ta missing ɗinka." Nan ta fara yi masa kukan shagwaɓa. Ya gyara goyon ya ce, "Haba mai Amal, kin san duk inda nake kina raina. Ina tunanin ki, yau na gama aiki na ne duka saboda na ba my sweet wife lokaci na duka. Daga yau har wata guda ba ofis ba aiki, daga Amal sai Aliyu sai enjoyment." "Wow," ta faɗa cikin muryar ihu da jin daɗi, ta ƙara kwantar da kai a bayansa ta ce, "Shi yasa nake ƙara son ka Aliyu na, angona ni ɗaya, ka san na fi kowa son ka." Yayi dariya ya ce, "Amma dai na fi son ki." "Ni dai ban yarda ba," ta faɗa cikin muryar shagwaɓa. Tana ƙara jin son shi a ranta. "Ka san me? Sai kin faɗa gimbiyata." Ta ce, "Bayan ka ko ya fi mota da jirgin sama daɗi. Ni dai idan za mu fita nan gaba a baya za ka goya ni." Yayi dariya, lalle mai Amal za ta ƙara sa ni gaba ɗaya. Ta saka masa kukan shagwaɓa. "Ni ko Aliyu a'a, ‘'yar lukuta ta, karki damu. Duk inda kike so za a goya ki a kai ki. Ba dai goyo ba ne ba? Karki damu, zan goya ki ‘yar bebi na, har doki zan miki. Yawa Aliyu na, abin alfahari na." To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimata Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.